Ya saurara ya samu albarka. Allah ya saka da alkhairi. Sayyidi, inda idza kuntum musta'iddin, insha Allah, insha Allah, aiwa, alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وآجز وذليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا آوي إلى أحد إني أكو ثقة أن تأخذ بيدي، لولاك لم يقع التكوين ما خلقت شمس ولا قمر إليك مستندي. أإيوان كسرى هل دهاك وأنذر بروز نبي إن كسرى تقهقرا. أكسرى أنوشروان جاء محمد بآياته الكبرى وقصرك أبصرا. أكسرى أنوشروان جاء محمد وهل قطع الأنهار أم هل تفجرا. أكسرى أنوشروان جاء محمد يرتل ذكرا منذرا ومبشرا. قد المعبود لله ناطقا وقد أنبأ الكهان ما كان مضمرا. سلام على نور الإله الذي كبت بأنواره أنوار كسرى وقيصرا. سلام على من جاء وهو بمكة بنور به إيوان كسرى تقهقرا. سلام على من جاء والكون كله ظلام ومن أنواره قد تنورا. سلام على سر الوجود ورمزه فلله ما أعلى وأغلى وأبهرا. فمن هد هذا القصر وهو بمكة سيهدم قصر الكفر حين تذكرا. فمن هد هذا القصر وهو بمكة وليدا فلا يبقي لذا الكفر مزهرا. سلام عليه من كديم متيم ببغداد وهنا لا ينام تفكرا. عليك صلاة الله ثم سلامه وأبصر حظ المسلمين موفرا. عليك صلاة الله ثم سلامه ويلقى عدو الدين سوطا مدمرا. الحمد لله. Manya-manyan malamai, manya-manyan muƙaddamai, manya-manyan shehinnai, manya-manyan shu'ara'ul Islami, muddahu sayyidil anami, manya-manyan masoya da suka taru a wannan guri mai albarka, wanda duk fiskan da ka kalla, wannan fiskan tana cike da annuri, tana cike da annashuwa, kuma tana cike da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Dan uwa babban sha'iri Sheikh Ahmad Mai Tajul Izzi, wanda mun zo mun same shi yana kan wannan minassa ɗin, yana gabatar mana da wasu gwalagwalan kalmomi cikin yabon shugaba alaihi salatu wassalam. Ga sauran 'yan uwa nan, sai Malam Abdul Jalal hannun dama na, ga sauran baƙi yaminan wa shimalan, wanda ba zan iya ta'arifin kowa wahidan ba'da wahidin ba. To amma alhamdulillahi zan ba mu suna jimilla baki ɗaya masoya manzan Allah. Hakika ba ƙaramin arziki ba ne, kuma ba ƙaramin sa'ada ba ne ɗan adam ya tsinci kansa a irin wannan da'ira ɗin. Ita mujarradin ka ga kanka ma a irin nan, to sai inaya rabbaniya ta zaɓe ka. Idan inaya rabbaniya ba ta zaɓe ka ba, babu yanda za a yi ka ga kanka a cikin hidiman manzan Allah. Wato istifa'i ce ilahiyya, kuma iktiyari rabbaniya. To alhamdulillahi, bidayatan mu za mu fara gode wa Allah ne da ya zaɓe mu, ya jazabto zukatanmu biyadi inayatihin rabbaniya zuwa ga daular manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Alhamdulillahi, babu wani abin da zan iya faɗansa a nan, ga manya-manyan shehunai, ga manya-manyan malamai, sai dai mu yi hira tsakanin junanmu cikin rayuwar shugaba, wanda wannan hiran kullum muna ji malamanmu suna karanta mana, wanda kuma in muna saurara zuciyarmu tana sake samun nutsuwa, muna sake samun taraki a cikin halaran manzan Allah. Abinda Shekul Islam yake faɗa, alaika salatullahi summa salamuhu, salatan turaqqina ila dhikri wal hubbi, salatan turaqqina ila alamil adwa, salatan turaqqina ila ma takhassasa, salatan turaqqina ala kulli mu'tala. To wannan turaqqina, turaqqina, turaqqina da Shehul Islam yake ta maimaitawa, Ma'ana taraki promotion da zuciyan bawa take samu a halaran manzan Allah. To wannan promotion ɗin ba a ko'ina ake samunsa ba sai a irin wannan da'iran da aka zauna ana ambatan Annabi Muhammadu. Mujarradin a zauna masoya suna kallon junansu, ko da malamai ba su ce komi ba, iya wannan zaman shi karan kansa wani sirri ne mai girma. Abinda ake cewa liqa'ul arwahi liqa'un, haɗuwar ruhin ‘yan uwa masoya manzan Allah yana barbara wa ruhin juna. Ma'ana masoya da masoya su zauna suna kallon fiskokinsu, to wannan mujarradin wannan kallon kawai to yana ƙara wa ruhi wani sairi, yana ƙara wa ruhi kuma taraki. To alhamdulillahi, wannan guri in ka shakasa idanunka babu abin da za ka gani sai tasirin rayuwar manzan Allah, yanda masoya suka zauna cikin nutsuwa, cikin annashuwa, cikin murna. To ita karan kanta wannan wata natijatun ne minan nata'ijil bariza, wato wata sakamako ce mai girma na tasirin maulidin Annabi Muhammad. To wannan makaranta ne mai girma, makarantar da ake mudarasar rayuwar manzan Allah, wanda ba wata rayuwa a duniya da take cike da makarimul akhlaq, mahasinus sifat, ash-shama'ilul karima kamar rayuwar manzan Allah. To saboda haka duk mutumin da yake gurin maulidin Annabi yana gurin wani karatu ne wanda babu karatu kamar irin wannan. Kuma anan zai yi iltiqa'in addurar wal jawahir wal la'ali, wanda in ba a gurin maulidi bane ba za ka taba samun irin wannan karatun ba. To saboda haka ba a so mutum mujarradin ya zo gurin maulidi ya tashi ba izat wanda ya iktibasi ya ɗiba daga cikin rayuwar manzan Allah, ma'ana ɗabbaka makarimul akhlaqi na manzan Allah. Kullum malamanmu suna faɗa mana, akwai wani babban shehin malami a garin nan, in na kunna karatunsa ina saurara, Shek Malam Ibrahim mai ashafa, wallahi tallahi na daga cikin karatun da in ina saurara duk wannan hayaniyan da aka yi a wannan duniya na taɓa janabin shugaba, to gazaran na kunna karatunsa na saurara, to wallahi zuciya na tana samun nutsuwa, tana samun annashuwa. To wallahi in dai akwai irin su Malam Ibrahim da irin majalasosan karatunsu wanda suke faɗa mana shugaba cikin ashifa ko cikin Anwarul Muhammadiyya ko cikin Alkasa'isul Kubra na Imamu Suyuti, wallahi da mu zauna lafiya. Kuma wannan karatun nasu shine karatun da ya kamata a koma a saurara. Wannan hayaniyan da duk ake yi da fagauniya da aka cika duniya, to a batta a ajiye, a koma gurin masana kamilu zati, masana shugaba, su faɗa wa mutane wane ne Annabi Muhammadu. Wannan rauni addu'uful imani da aka samu, in an ce addu'uful imani, wato raunin imanin da muka samu a wannan zamanin, kuma babu abin da ya kawo raunin imanin nan kaman yawan sauraron maganganun masu sukan janabin Annabi. Akwai wani hatsari mai girma da muke so ‘yan uwa su gane. Wannan hatsarin shine wanda suke taɓa janabin shugaba yau da gobe, yau su yi ba a yi komi ba, gobe su yi ba a yi komi ba, har ya kasance kunnuwa ta saba saurara, in an saurara ma hankali baya tashi, to shikenan kuma an shiga cikin musiban da ba a san iyakansa ba. Misalin da zan bamu shine, shekarun baya can, ba ma zuwa ga janabin shugaba ba sallallahu alaihi wasallama, Shehu Tijjani kawai in an zaga ko Shehu Ibrahim, sai mutane su ji kamar duniya za ta tashi kawai, saboda an taɓa wani babban waliyi daga cikin waliyan Allah. To amma sabida wasu sun maida wannan zagin waliyan shine sana'ansu, yau da gobe ana zagin Shehu Tijjani, ana zagin Shehu Ibrahim, har ya zamana ma zagin su ba komi bane, in ka ji ma bayi damunka, saboda an wuce matakin su ma yanzu an je matakin shugaba ne. To duk ran da aka ce an taɓa janabin shugaba, zukata ba su yi shu'uri sun motsa ba, to wallahi tallahi daga wannan ranan ka fara addu'a Allah ya ɗauki rayuwanka a wannan duniya, numfashinka ba ta da amfani. To saboda haka ‘yan uwa mu kula, mu san kalan malaman da muke saurara gurin karatu.
Ana cikin rayuwa wanda ta lalace, wasu sun fake da karantar da sunna, wasu sun fake da karantar da tauhidi, amma a hanyar karantar da wannan tauhidi suke taɓa shaksiyan manzan Allah mubasharatan kai tsaye. To saboda haka ‘yan uwa mu kula, mu koma gurin malamai, mu ɗauki karatu a gaban malamai wanda suka san mutuncin manzan Allah, wanda suka san darajar manzan Allah, wanda da su koya mana ganin girman manzan Allah da ganin girman iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu na biyu, wannan maulidan da ake yin mu ga natijansu a tattare da mu, ma'ana gurin ɗabbaka makarimul akhlaqi na annabin rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Daga cikin dirasa wanda za mu ɗauka a cikin rayuwar shugaba, mu ɗauki tawadu'un manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda shine sayyidu sadati, shugaban shugabanni, wanda lokacin da Allah da ya bashi nubuwa ma sai da Allah ya turo mala'ika Jibrilu. Shin a tambayi annabi yana so ya zama nabiyan malikan ne ko nabiyan abdan? Ma'ana annabi kana so a yi ka a matsayin annabi basarake ne irin annabi Sulaimana, ko kuma a yi ka a matsayin annabi bawa? Wa izji abi takyiri faktara rabbahu. Annabi sai ya ce ya zaɓi ya zama nabiyan abdan, annabi kuma bawa. Amma wannan bauta ta annabi, abinda Shehul Islam yake faɗa, ubudatuhu maqrunatun bi siyadatin. To shine wa isji abi takyiri faktara rabbahu. Da aka zo masa da zaɓi sai ya zaɓi Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yace ya zaɓi ya zama shi annabi ne kuma bawa. Ubudatuhu maqrunatun bi siyadatin. Ubudiyan annabi tana cuɗanye da wani shugabanci, shine sayyidul awwalin wal akhirin. Warawadathu aljibalu shummu min dhahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami. Annabi alayhi salam manyan duwatsu suna binsa suna cewa ka taɓa mu mu zama zinare, amma annabi alayhi salamu ya kau mata da kai sallallahu alaihi wa sallama. Ana kwanaki a gidansa ba a dafa abinci ba. Wa shadda min saqabin ahsha'ahu wadawa tahta al-hijarati kashan mutarfal atami. Annabi alaihi salam takan kai saboda matakin jin yunwa yakan ɗauki dutse ya ɗaɗɗaura a cikinsa sabida kar ya tankwara. To wannan abubuwan da suke faruwa a cikin rayuwar manzon Allah ana so muke ɗaukan darasi ne da izina a cikinsu. Wanda annabi alaihi salam, yanda malamai suke faɗa mana cewa bayan wafatinsa bargonsa da yake amfani da shi yana matsayin jingina ne a gurin wanda ba ma musulmi ba, ba yahude ne. To wannan annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya tara masa wannan girma da daraja, wanda duk abin da annabi yake so Allah yana masa wannan abin. To amma mu kalli yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gudanar da rayuwansa a cikin duniya, wa rayuwa wacce take cike da ababen mamaki, rayuwa wacce take cike da darussa masu girma, rayuwa wacce take cike da ababen lura masu tarin yawa. In ka koma rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da matansa, abinda Nana Aisha take cewa, ma ra'aitu arhama bil iyali min rasulillah, ban taɓa ganin mutum mai tausayin iyali kaman annabi Muhammadu ba, wanda yake tausaya wa matansa, yake tausaya wa ‘ya'yansa, yake tausaya wa masu rauni. Abinda Abu Talib yake faɗa, wa abyad yustasqal gamamu bi wajhihi simalul yatama ismatun lil aramili yaluzu bihi al-hullaku min ali hashimin fahum indahu fi ni'matin wa fawadili. To annabi alayhi salam kullun na cikin hidiman matansa ne da sahabbansa. Annabi alayhi salamu ina zaune tare da sahabbansa, to yana cikin hidiman sahabbansa ne. In annabi alayhi salamu ya kwana biyu bai ga wani sahabi ba, annabi zai ce wa sauran sahabbai, ku tashi mu je gida mu duba wane. Wane lafiya kwana biyu bai zo ba, bayi da lafiya ne ko wani laifi muka masa? Haka shugaba alaihi salamu dai sa sahabbai a gaba suna tafiya. Dama shi annabi saboda makarimul akhlaq nasa, annabi baya tafiya a gaba ana bin bayansa. Saɓanin sauran shugabannin duniya, duk wani abu na sai ɗara da ƙahariya shi manzon Allah baya yi.
To annabi dai sa sahabbai a gaba, ya suku sihaban wal mala'iku tatba'u. Dai kora sahabbai a gaba, shi kuma mala'iku suna bin bayansa. A zo kofan gidan sahabi, annabi ya tura a kira wannan sahabin. Sai shugaba ya ce masa, kwana biyu ba ma ganinka, baka zuwa, ko baka da lafiya ne, ko laifi muka maka? To in laifi muka maka muna wannan shugaba ne fa zai tashi ya je kofan gidan sahabbai. Wa kana sallallahu alaihi wasallama ya tafaqqadu fi ashabihi, annabi na tafaqqudi, shine annabi yana bibiya ya ji wani hali sahabbai suke ciki. In hali ne da suka cancanci a kai musu ɗauki, shugaba ya kai musu ɗauki. To in ka kalli shugabancin shugaba alaihi salam, baya nuna ƙahariya wa sahabbansa, baya nuna sai ɗara wa sahabbai. In yana zaune a cikin sahabbai, wato sai ka zo ka same shi yana zaune ne, wato fi makanin laisa murtafi'in. Annabi baya zama a guri mai tudu. In shugaba ya zo ya samu sahabbai, wa kana sallallahu alaihi wa sallama yajlisu haisu majlis. Annabi alaihi ya zauna a gurin zama, to man gurin da guri ya sai shugaba ya zauna a wannan gurin. Yujalisu aqwaman tutur, shugaba yakan zo ya zauna ne ba amma san ya zauna ba. Amma idan shugaba ya zauna, duk wanda ya yanko wannan gurin, babu wanda idan ka zai fara kaiwa kansa sai shugaba alaihi salam. In shugaba suna tare da sahabbansa su biyu ne, in kanu salasatan masha bainahuma. In shugaba su biyu ne ko su uku ne da shi da sahabbai, to annabi na shiga tsakiyansu ne. Wa in kanu jama'atan qaddama ba'dhum. In shugaba na tare da sahabbai da yawa, annabi sai ya ce, sai ya tura su gaba, yakan ce kallu zahari lil mala'ikati, ku bar bayana wa mala'iku, wa hujjabuhul amlaku wa huwal mubah. Shi yasa Imam al-Busairi yake cewa ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin hina talqahu wa fi hashami. In kaga shugaba yana tafiya shi kaɗansa, in kaga kwarjinin da shugaba yake, wato da ka ɗauka fi askarin shugaban sojoji ne, hina talqahu lokaci fi kadami ke hidima tare da bai ana aiki. In ga ta jawo ka, to in ka matso kusa da shi jalalarsa za ta mayar da kai. Haka shi shugaba yake. In jamalan shugaba ta sa ka matso kusa da shi, jazbiya kenan. To in ka matso kusa da shugaba, jalala ma'ana dafi'iyyar shugaba ita za ta mayar da kai. Shi yasa duk irin cikan kyawun shugaba, ba a taɓa jin wata mace ta jarabtu da shugaba ba. Abinda Ummu Ma'aban al-Khuzaiya take faɗa, ta ce lokacin da shugaba yana tahowa dai shigo kaimanta, da ta hangi shugaba da shi da sahabbansa daga nesa, ta ce ajmalihim wa ahlahum min ba'idin. Ta ce daga nesa kyakkyawa ne, daga nesa yana haske, amma fa wa ahsanihim wa abahahum min qaribin. Wallahi da shugaba ya matso kusa da gidana, shugaba kwarjini yake yi, shugaba gizo yake yi. Shi yasa aka ce lokacin da Hassanu bin Sabitin, wanda yana daga cikin ash-shu'ara'ul mukhdarimin, in an ce ash-shu'ara'ul mukhdarimina su ne mawaƙan da suka yi zamani a jahiliya kuma suka yi zamani a musulunci. Shi ya rayu shekara 120, shekara 60 a jahiliya kafin zuwan shugaba, ya shekara 50 a musulunci. To lokacin da shugaba alayhi salam ya zo, aka tara hadayoyi wa Hassanu bin Sabitin, aka ce Hassanu ya je ya zambaci shugaba. To al'adan sha'iri ba zai zambaci abin da bai gani ba, dai zo ya kalli wannan abin ne ya ƙare masa kallo, wani mummunan zufa ne sai ya zaga. Aka ce Hassanu bin Sabitin yana yawo a cikin garin Madina kwararo kwararo. Wata rana sai suka haɗu da shugaba su dufatan, ma'ana suka haɗu da Annabi Muhammadu ba zato ba tsammani. Abinda Imamu Ali yake faɗa dama, man ra'ahu badihatan alatahu ma'arifatan ahab. In ga shugaba ba zato ba tsammani, to kwarjini da gizan shugaba ne zai fara kama ka. Amma wa matan wanda ya cuɗanya da shugaba, ya yi mu'amala da shugaba, to kuma dole zuciyarsa ta kama. To haka Hassanu bin kawai sai ya haɗu da shugaba, sai ya kama Hassanu bin Sabitin maimakon ya kama zambatan shugaba sai ya bige yana cewa wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lan talidin nisa'u kulikta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulikta kama tasha'u. Aka ce Hassanu bin Sabitin ya bige da wa'innan baitoti, wa ahsanu minka, wallahi kyakkyawa kaman ka, lam tara qattu aini, ido na bai taba gani ba, ka Ahmad lan yunsha wala huwa yunsha'u, wa ajmalu minka lan talidin nisa'u, kyakkyawa kaman ka ya Rasulullah mata ba su taɓa haihuwarsa ba, sabida kai kulikta mubarra'an min kulli aibi, Allah ya halicce ka baka da wani aibi wanda idon ɗan adam zai iya kalla ya soka, ka annaka qad kulikta kama tasha'u. Kai fa shugaba kawai Allah ya yi ka kaman yadda kake so haka Allah ya yi ka. To aka ce wannan baitocin wani ruwaya an ce Nana na Aisha ne, ita ma wata rana shugaba ya sa fararen kaya ya ɗaura koren a baya, sai ya shigo ɗakin ta ya sami, yana shigowa sai ta ga haske yana fita daga fiskan shugaba, ya tala'ala'u wajhuhu kal qamari lailat. Nana Aisha take cewa kai ya shugaba, na ji an ce Yusufa kyakkyawa ne, wai yaya kyawun Yusufa yake ne da kai ya Rasulullah? Aka ce sai shugaba ya mata haka da tafin hannunta, sai ga fiskan Annabi Yusufa a tafin shugaba. Nana Aisha ta kalla ta ce wallahi ya Rasulullah, zanen tafin hannunka ya fi fiskan Annabi Yusufa kyawu. Aka ce a nan ita ma ta bige wa ajmalu minka lan talidin nisa'u wa ahsanu minka lam tarakattu aini wa ajmalu minka lan talidin nisa'u kulikta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulikta kama tasha'u. Lokacin Isra'i da Mi'raji a sama ta uku, lokacin da Annabi Yusufa ya ga shugaba, aka ce tashi yayi ya tsaya akan ƙafafuwansa, tunda shi Jamilu ne, to yau ga manzon Allah ajmalul ka'inati. Annabi Yusuf ya ce laita niswatu Misra, wallahi kaiton matan Misra sun ganni suna yanka hannu, wallahi ainaka lamutuna min jamalika ya Rasulullah, da kai suka gani ya Rasulullahi to duk sai sun mutu. Mata suka ga Annabi Yusuf suna yanka hannu, to yau ga shugaba alaihi salam. To amma shi shugaba jamalarsa ba ta sa ɗan adam ya yi hawan wato kai tsaye wa shugaba. Sa'an nan kuma jalalar shugaba ba ta hana ɗan adam ya yi mu'amala da shugaba. Abun nufi shi ne shugaba alaihi salamu irin yanda ya kalli subahatil jalali na Allah, to da babu ɗan adam ɗin da zai iya kallon idon shugaba ma har ya yi mu'amala da shi. Ma'ana wani aka ɗaura, aka sa hijabun rahma, aka ƙara lulluɓa wa shugaba, aka saisaita shi daidai da yanda afkaru da kwakwale da su iya mu'amala da shugaba. Amma in haƙiƙa muhammadiyya ta bayyana, to ai annabi shi tajallin Allah ne, fa huwa tajalli zati bal huwa ainuha mulkul ali min hakaza malakutu wa sara yashqul hujba duna muzahimin wala kadimin illa tasanna lahu litu dana fatadalla duna kaifin wa innahu taqasara an hazaini kal jabarutu sirrun sara lisirri bisirri wahadahu fama samma illa alhaqqu wasirru lahutu fayalaka min mar'in hunaka wa masma'in hawahu habibullahi war rusul ma'utu aina duwa minza wa aina kalim wa aina allazina masjiduhul hutu. To da wani harshe ne ɗan adam zai iya ta'abirin shugaba? Shugaban da ya kai matakin summa da na fata da lafa kana ƙaba ƙausai ne au adina tara ƙaruƙiyan mustahilan ligairihi dana fatadalla nila khaira hiba'i ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin fa kullun siwa haza wara'a wara'i. To don Allah ta wani irin mi'iyari, ta wani irin alƙalami harshe zai yi bayanin shugaba alaihi salatu wassalam? Ballantana har wani ya ce wai an yi guluwi gurin ambatan shugaba. Ai guluwi gurin ambatan shugaba shine ka ɗauki maƙamul uluhiyya ko maƙamul rububiyya ka bawa shugaba.
Amma idan baka ba wa shugaba makamin uluhiyya ba, baka ba shi makamin rububiyya ba, ka bar shi ala maqamul ubudiyya, to duk abin da ka ɗauka ka jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba za a ce ka yi al-itra ba. In an ce al-itra shine wuce gona da iri. Abinda shugaba alaihi salam yake faɗa wa sahabbai, kama atratin nasara al-masih ibn maryam. To wannan al-itra din shine shugaba ya hana. To amma sai kaga wasu suna bin hadisan tawadu'un manzon Allah, suna istishhadi, suna istidlali da waɗannan hadisan, wai ai shugaba ma ya ce kar a girmama shi, a'a kar a kambama shi, in an gan shi kar a tashi. Sai su fake da wa'innan hadisan kuma suna auna shugaba da irin mi'iyari da mizani na ɗan adam. Alhamdulillah, marhaban. To wanda suke irin auna shugaba alaihi salatu wassalam da irin wannan mi'iyari, to su ne suke bibiyan irin wannan hadisai, suna istishhadi kuma suna yin istidlali da su. Alhamdulillah. To saboda haka babu wani irin mi'iyari da ɗan adam zai yi amfani da shi ko wani mizani da zai iya auna shugaba, har ma a san iyakan shugaba, har ma kuma a san yanda shugaban yake, ballantana har wani ɗan adam ya ce wai an wuce gona da iri gurin faɗan shugaba alaihi salatu wassalam. To shi annabi alaihi salatu wassalam Muhammadun basharun huwa laysa kal bashari bal huwa kal yaquti bainal hajar. Shekul Islam ya ce annabi ɗan adam ne, amma annabi alaihi salam ba kuma irin sauran 'yan adam ba ne. Annabi wannan wato bashariya irin ta annabi ta saba da sauran bashariya irin na ɗan adam. Sirrin zuwan annabi a bashariya shine ya karrama ɗan adam ɗin ma, ɗan adam ya zama mafi girman halitta a cikin halittun Allah. To amma kuma ba za ka ɗauki shugaba ka auna shi da mizani irin na adam ba, ba za ka ɗauki shugaba ka auna wanda babu kamala a cikinsu ba, wanda wannan maganganun misali wato zai iya raunata imani a cikin zuciya, ko kuma da a iya samun barin imani kuma ba tare da ɗan adam ya san an yi wannan barin imani ɗin ba. To alhamdulillah, muna cikin muhadara, babban shehinmu ya zo, a Sheikh Ibrahim Imam Mansur Kaduna, wanda yana daga cikin rijalul faidar Tijaniya a wannan zamani, wanda harshen su take isar da saƙon Shehu Ibrahim Kaulak radiyallahu ta'ala an. Ya shigo wannan jilsa mai albarka, fa ahlan wa sahlan wa marhaban bi maji'ihi. Maulana, muna maka barka da zuwa wannan wato muhadara mai albarka. Dama an ce mu faɗi wasu kalma ne ɗaya zuwa biyu zuwa uku kafin halartan ku wannan guri. Allah ya mai da kowa gida lafiya, albarkan shugaba alayhi salatu wassalam. Fasalli Allahumma wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin alladhi kana iza masha fil barri afqari ta'allaqat al-wush bi azyalihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ya Maulana, wallahi ma shabi'na, ba mu koshi ba ya Maulana. Wannan an mana me ake cewa.